Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya fita ga kaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanan farin ciki aka yi tsakanin Maryam da angonta Ammar, sai da suka raba dare suna kashe kansu da kalamai masu zafi da shiga zuciya kafin bacci ya ɗauke su riƙe da waya kafin ta faɗi. Yau rana ce da ba za su taɓa mantawa a zukatansu ba. Washe gari Saturday, weekend, ba ta zuwa aiki, shi yasa ko da ta farka sallah ta yi ta koma bacci. Sai ƙarfe 11 ta fito falo, ba kowa a falon sai mai aiki. Ina kwana, anti? Lafiya lau, ina su mama, ko suna ɗaki? A sun fita unguwa yanzun nan ita da Anti Fatima. To ina kuma saka shiga yau? Dining na nufa na yi breakfast tare da kiransu a waya, ba su ɗauka ba. Ina katse kiran sai ga na ango na da ɗauka na yi tare da cewa amincin Allah ya tabbata a gare ka. Tare da ke masoyiya ta, kin tashi lafiya? Lafiya lau, ya gajiyar kwanan farin ciki? Ai babu gajiya cikin farin cikin da ya fi na jiya na tashi kefa. Ai dama ai na faɗa ma bata ba, ai ma faɗa bata baki ne ka sani. Murmushi ya saki wanda ya ƙara masa kwarjini. Ganin nan shigowa yanzu saboda mu tsara abin da za mu yi kafin na koma Abuja anjima. Ok, sai ka shigo, ka duba hanya sosai fa, my everything. Ok baby, a yi min kwalliya mai fasa kai fa, kin ji? Dan yanzu ke mallaki na ce. Mallaki manya, sai ka zo. Tashi na na shiga wanka, ina fitowa na zauna bakin madubi na fara shafa wa fata ta mai na gyaran jiki, bana saka haske ba. Sannan na ɗauki turaren jiki na fesa jikina har bayan kunne na. Na tashi na koma wajen wardrobe ɗina ina kallon kaya, duk inda na ɗauko wannan sai na fasa, sai na ɗauko wancan. Na fi minti 30 ina abu ɗaya kafin dai na ɗauko abaya onion colour na saka tare da hula. Na kawo dawo gaban madubi na shafa hoda, na saka lips gloss da kwalli, na kalli kaina a madubi. Wani sassanyen kyau na yi, ni ma kaina na kasa daina kallon kaina. Dama gashi da kitso da lalle na na raɗau, shi ya ƙara kwanta min da kwalliyar tawa, ƙawata min da kwalliyar tawa. Bakin gado na dawo na zauna ina ƙara trying number ɗin Aunty Fatima. Hello Amarsu, na kuka je ne? Mun fita unguwa ne, mun je bikin da muke maganar sa last week, shine baku tashe ni ba na shirya mu leƙa musu tare. A yanzu kin fi ƙarfin mu, kar ya Ammar ya ce muna masa yawo da mata daga aure jiya, mu ba ruwan mu. To daga aure jiya sai a hana fita? Ni da ko tarewa ban yi ba. Haka dai mama ta ce ba dai ki ƙara fita ba ba da izinin sa ba. Ai shikenan, ni ma na daina cewa zan bi ku. Ku dawo lafiya, Allah ya sa ta take care. Okay, bye. Tana shirin ajiyewar kiran ango ya shigo, da sallama na ɗauka ya ce yana garden. Okay, bye. Tana shirin ajiye wayar kiran ango ya shigo, da sallama na ɗauka ya ce yana garden. Mayafin abayar na yafa tare da fesa turaren kaya, ta saka takalmi flat shoe ta fito. Ta ce wa mai aiki ta kawo wa baƙo ruwa falo. Kai amma masha Allahu anti, kin yi kyau wallahi, na gode, ta faɗa a taƙaice ta nufi falo. Ko da ta kusa kaiwa ta ga yana danna waya, ga da sallama ta ƙarasa wajen. Ya ɗago yana amsa sallamar da ƙyar. Barka da zuwa habibi na. Barka dai masoyiya, ya gida? Kin ce wasu mama ba sa nan, shi yasa ban shigo ba. Sun tafi gidan biki, wata maƙociyar mu ce ta gayyace su. Allah ya dawo da su lafiya. Yanzu me kika tsara za mu yi? Dan ni na fi so ranar Juma'a ki tare a gidanki na Abuja, kuma na riga na sama miki aiki a asibiti biyu, kuma a can ɗin ma na buɗe miki catering school kamar na nan. Na fi son a yi walima kaɗai saboda aure in bid'a ta yi yawa ana kwashe albarka. Daga nan an shiga sai ki ga aure ya taɓarɓare, wani ma baya wuce wata 3 an sako yarinya. Oh ni Miro, you are just perfect, komai kafin na nema ka riga ka yi. Allah ya faranta maka kamar yadda kake faranta min. Ɓangaren biki kuwa ni ma na fi son a yi haka saboda mu kori shaiɗan daga cikin gidanmu. Ko auren su Amra da suke yan mata bana buƙatar bid'a sosai, balle ni ƙatuwa da ni. Ka sha ruwa mana, na ta tsiyaya masa. Sha yayi kaɗan kafin ya ce aikin ki da ke Kano kuwa sai dai ki dinga zuwa once in a while, ko da a ƙarshen wata ne. Ni zan koma yau, sai zuwa ranar Saturday idan zan dawo sai mu tafi ranar Juma'a. Shikenan, Ubangiji ya kai mu lafiya, zan zama cikin shiri. Kin ga za mu fara sabuwar rayuwa ne, don haka ki taho cikin shiri. Dan ni bana son kunya a tsakanin mu, ki saki jiki da ni, kin ji masoyiyata? Ke me ka gani na yi na kunya? A'a, baki yi komai ba, ai ina dai gaya miki ne, ya faɗa cikin dariya. Ok, na ji habibi, yanda kace haka za a yi. Hira suka yi da tsare-tsaren abin da za su yi na buɗe sabon rayuwa a gidansu. Sai da aka kira azahar suka yi sallama daga masallacin airport zai tafi ya koma Abuja. Cikin gida ta koma ta yi sallah ta ci abinci. Rana gidan ya yi mata shiru sai chatting take. Ta ji sallamar Mama Hibban da Sadiya, cikin murna ta tare su ta cewa kamar kun san ina fama da kaɗaici, yau sai ga kun zo kun cece ni. To ina su mama da su Aira? Su Aira suna Lagos, jiya da yamma suka tafi. Samar ya tafi cikin gari, ko da na tashi ban gan shi ba. Su mama sun tafi biki. Dole gida yayi miki faɗi. Kin ga yadda kika yi kyalli kuwa? Na zo na taya ki murna, Ubangiji ya baki nagartaccen miji, Allah ya sa kin shiga a sa'a, ya kauda miki fitina a gidanki. Amin ya hayyu ya qayyumu, nagode yar uwa. Sadiya, ya aiki? Zan barki a nan ki dinga kula da komai, dan Abuja zan koma, zan shigo ranar Monday na nuna miki tsarin komai, tunda dama Chief Susan da Chief Samira ke koya muku komai ko bana nan. To shikenan, Allah ya albarkaci rayuwar auren ku. A Maman Hibbar, ranar Talata nake son na fara gyaran jiki da na ciki da na waje. Ina kike tunanin za mu je? Zan kai ki wajen wata mai mata mai kinga sai kin ga yadda ake mata layi ciki da waje take gyara mata, amma ni ba zan biya kuɗin komai, zan bata kuɗin home service ne saboda kar a dinga miki gyara kina shiga rana. Ke zaki biya fa kika ce. Kin raina ni ko me kike nufi? Ni na isa na raina abin da yayata za ta yi min? Turarukan wuta da na jiki fa? Akwai wata Oman Amani Incense and More da garin Kano, suna da branch a Abuja ma, zan karɓi number ɗinta mu siya turaruka a wajenta. Ita Hajiya Fanne tana yin gyaran jiki da na nono, duk za ta yi miki ki dawo ɓuɓul. Shikenan, Allah ya kai mu, sai ki turo min number ɗin na yi order. Abubuwan da ya kamata su yi suka yi shawara, sai yamma Liz da su mama suka dawo, kafin suka gaisa suka tafi. Ashe su mama kasuwa suka je suka siyo min kaya na kicin da kayan gado da kujeru suka ɗoro a mota kafin suka taho gida. Sai da suka dawo suka ce na kira Ammar na gaya masa kaya sun taho, na bashi number ɗin mai mota, sai ya yi masa kwatance gidan ya kai, in ya so zuwa Laraba sai a je jere. Ko da na kira shi a waya faɗa yake ta yi kamar ya baki, me yasa na wahalar masa da mama ta je ta siyo kaya. Da na gaji da bashi haƙuri ya ƙi yin shiru, na miƙa mama wayar na yi ina cewa ya ce me yasa kika siyo kaya. Don ɗana ba don komai muka yi mata ba, kaga saboda aurenta na farko ban mata kayan gado ba, shi yasa kuma yanzu ba wai don ba mu ɗauke ka ɗan uwa ba muka mata. Kaji, Allah ya muku albarka ya baku zuri'a mai albarka mai jin ƙai. Amin mama, nagode, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara nisan kwana mai albarka. Amin tare da kuma baki ɗaya. Miƙo min wayar ta yi, ka huce ko da sauran oga masifa? Da saura, ban ma gama ba. Ni na ɗauka soyayya kaɗai ka iya, ashe har da masifa. To ni dai ban iya faɗa ba, ba ruwana. Ni na iya ɗauka, ke ma zan koya miki saboda ki dinga ƙwatar kanki daga wajen mutane. Dan da kin iya da su Hajiya Hindatu ba su wahalar da ke sosai ba. Ni dai ka bar ni yanda nake, kaji, ban iya ba kuma ba zan koya ba. Kai ma da ka iya zan sa ka manta ka iya ma. Da ƙyar suka kashe wayar bayan dare yayi sosai. Oni Maryam, mun lalace da kusan kwana muna waya da bawan Allah na, ashe duk soyayya haka take? Ashe wahalar banza na sha a da, yanzu na san na samu wanda ya iya zama da mace mai tausayi da tarairaya ga tattali. Kwanciya ta na yi, dama ni kaɗai ce a ɗakin yau. Ɓangaren goga Saminu, bayan ya baro shago ya dawo asibitin Aminu Kano wajen Zainab. Yana zuwa ya tadda tana bacci, mai aiki na sallah. Zama yayi yana jiran ta idan ta je gida ta taho da abinci da kayan su. Wata nurse ta shigo ta ce za mu ci gaba da kula da ita don wacce ta yi mata aiki ba za ta samu zuwa aiki ba nake ga satin nan don an ɗaura mata aure. Maybe kuma ta tare a gidanta, kuma ina ga Abuja ne, don haka za mu yi hand over zuwa wani doctor ɗin a yi muku salama. Saminu daina gane maganar da take yayi saboda jinsa gaba ɗaya ya ɗauke. Sai da ta kusa fita daga ɗakin ya ji ƙarar ƙofar kafin ya buɗe baki da ƙyar ya ce, don Allah wace ce dakta ɗin da ta yi aure don Allah? Dr. Maryam Sani wacce ta yi mata operation ranar Talata. Ita nake faɗa, yau ma aka ɗaura auren. Tana gama faɗa ta fice daga ɗakin. Juyawa kan shi ya fara yi yana ta cewa, no, it cannot be, Maryam ba za ta yi wani aure ni da yaranta haka ba. No. Ya tashi tsaye daga zaunen da yake. Yana gama miƙewa yana yanke jiki ya faɗa su. Da sauri mai aiki ta yi sallama ta fita ta kira nurses aka yi rushing ɗinsa wani ɗakin. Ana masa taimakon gaggawa don jininsa ne ya yi mugun tashi. An daɗe likitoci na kan shi kafin aka samu shawo kan lamarin. An yi masa allurar bacci, yana ta baccin galabaita, daga ganinsa ko a bacci ma ka san yana cikin matsala dan ba nutsuwa yake yin sa ba. Sai da dakta suka fito suka gaya wa mai aiki za su samu sauƙi in ya tashi, amma ƙila ma sai zuwa gobe zai farka. Ta koma wajen wacce mara lafiya tunda ita ta farka kuma ta ɗan ji sauƙi. Ɗakinta ta koma, a lokacin Zainab ta tashi ta ce mata za ta je gida ta ɗauko kayan da suke buƙata. Ko da ta je gidan, yaron da yake yi wa Saminu tsaron shago yana nan, dan uwan Sadiq ne ya kawo masa shi. Cikin gida ta je ta ɗaura abinci, ta gama ta zuba a warmers, ta haɗa ruwan zafi shi ma ta saka a flask, ta yi wanka ta ɗauko musu kaya. Sannan ta zo shago ta karɓi kayan shayi ta koma asibiti. Abinci suka ci ita da Zainab, shayi da safe za su sha kafin nan ƙila Saminu ya farka. Washe gari ƙarfe 8 na safe ya farka, idonsa na masa nauyi ga ciwon kai. Ƙarasa buɗe idanuwansa yana kallon ɗakin, me nake yi ne a nan, ko suma na yi? Ƙarar ƙofar ya ji, ya kalli wajen, nurse ce ta shigo. Ka tashi, ya kake jin jikin naka? Hope you are getting better. Are you feeling anything? Da ƙyar ya buɗe bakin shi ya furta, ciwon kai nake. Okay, son zaka ji sauƙi, bari na taimaka maka ka shiga banɗaki. Raka shi ta ya shiga, ta zaunar da shi a kujerar banɗaki. Ya daddafe ya samu yayi wanka, ya ɗauro alwala, ya maida kayansa da ya cire. Ya dawo ɗakin, ta kawo masa Sallaya yayi sallolin da ake bin shi a zaune saboda in ya tashi yana jin jiri. Yana idarwa ta miƙa masa shayin da ta karɓo masa a ɗakin Zainab. Ya shanye, sai dai ɗacin shi ya ji kamar magani. Magunguna ta bashi ya sha, ya koma gadon ya kwanta. Ta ɗaura masa wani ruwan bayan ta yi masa allurar bacci. Kafin ta gama abin da take har ya koma barci, ta rufo masa ƙofar ta fita. Bangaren Zainab ita ma wanka ta yi ta suka karya kafin mai aikin su Farida ta koma gida ta kawo musu abinci. Bayan ta shiga ta dubo Saminu. Bangaren su Maryam tana tashi da safe ta ji kiran Mama Hibban, ta sanar da ita yau mai gyaran jiki za ta fara zuwa, kuma anjima mai turarurruka zai kawo mata wanda za ta yi amfani da shi a Kano, sauran da za ta saka mata a show glass Umar Amani za ta tura mata gidanta ranar da za su isa tunda tana da branch a Abuja. To nawa ne kuɗin turaren? Ba tsada ai, kuma ba ruwanki dan na yi clearing ɗin bills ɗin. Kuka Maryam take yi, wai Mama Hibban, da me kike so na gode muku ne? Kowa da irin hidimar da yake min a rayuwa. Ban taɓa sanin rayuwata za ta yi haske kamar yadda ta yi a yanzu ba. A da na ɗauka a bauta zan mutu, ashe ni ma zan yi farin ciki a rayuwata. Ya isa haka, dukkan tsanani yana tare da sauƙi da ikon Allah, don haka ki gode masa kawai dan ba yin mu ba ne.